Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Abinda nake so in tunatar da 'yan uwana musulmai da duk wanda suke faɗin duniya ko a nan ƙasa ta mu ta Nijar, cewa wato malaman wato Nijar sun aza wata doka, wato kada a bi jam'i a haɗu sallar Juma'a. Duk inda ake wata ibada ko wani wa'azi, kada a yi jam'i. Kuma sun kawo wasu ayoyi guda biyu wanda ni ji a cikin gidan tele suka karanta. Ta farko sun ce wala tulqu aydikum ila
ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة.
Sannan suka kawo wata aya, Allah ya ce wala taqtulu anfusakum.
ولا تقتلوا أنفسكم.
To wannan ayoyi su suka yi amfani da su, wai ma'ana cewa kada ku kashe kawunanku. In kun ka je sallar jam'i, kun ka jam'i, to za ku kashe kanunku. Haka kuma idan kuka haɗu, wato shi ma wato kun ji hannayenku ne a cikin halaka. To abinda muke so da 'yan uwa musulmai su gane, ita wannan masiba da ta zo, Allah ya jarrabi waɗanda suka gabace mu, musamman waɗanda tana ɗaya daga cikin wanda suke saba ma Allah, ana ce mata adda'un. To duka wanda suke saba ma Allah, Allah na jarraba su. Kuma ita fitina in ta zo tana haɗawa tsakanin musulmai da kafirai, domin Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
To ko yanzu in ba a bari ba, abin da ya fi wannan corona Allah zai aiko. Akwai waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari cikin jarabawa da aka yi musu, Allah ya maida su birarra. Ashe ga yanzu ku yi sa'a da Allah bai maida su mutane birarra ba. Za ka ji an ce mutanen Amerika sun koma birarra, na Faransa sun koma birarra, na Nijar suna ta koma birarra, na Itali suna ta koma birarra, shugabannin ne sun koma birarra, wa za su mulki? Kaga birarra ba su mulkin mutane. To kaga wasu Allah madaukin sarki ya gaya mana, Allah ya ce muka ce da su wa kunu qiradatan khasi'in.
كونوا قردة خاسئين.
Kasance qiradatan, wato birarra, kuma kuna kaskantattu. Da haka abinda muke so, addinin nan kada ku yi kuskure ku taɓi addinin na musulunci, addinin nan da shine muke takama. Kuma ita wannan sallah, kada ku yi kuskure ku taɓi wannan sallah, domin manza Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, awwalu ma yuhasibu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Farkon abin da za a yi ma bawa hisabi ranar alkiyama ita ce sallah. In ta gyaru, komai ya gyaru; in ta ɓaci kuma, komai ya ɓaci. Manzan Allah ya faɗa fa inna sau'u min tamami sala, sau yana ɗaya daga cikin sallah. Ashe in an ka ce za a aza doka wannan cewa kada duk sallar da za a yi ta huce mutum 50, muna ƙara jaddada ma gwamnatin ko kuma masu ba da wannan fatawoyi a fara daga farkon doka ta auka akan kowa, kada a ce wannan ta taɓe shi, wannan ba za ta taɓe shi ba. Kwamfayi kwamfayi, kada kwamfayi ko wace kwamfayi, ako ta gabas ako ta yamma, kada kwamfayi su wuce mutum 40, kada su wuce mutum 50. A tsaya kowace kwamfayi mutum 30. Duk inda konseriya take ta nan Tawa, kada polis ya huce mutum 30. Duk inda jandarmomi suke, gidan gar, kada su huce mutum 30 30. Haka kwasuwin ne na Tawa, kada a ce kasuwa ko ta Nijar gaba ɗaya, duk inda kasuwa kada ta huce mutum 50. Haka kuma bayan haka, duk inda likita take cikin Nijar, kada likita nan ta huce mutum 50. Saboda ba haka fale ma gaba ɗaya kada ta huce mutum 50. Saboda haka duk inda ake wata ekolkin ne, kada su huce mutum 50. Saboda haka duk inda ake raye-raye, kada a huce mutum 50. Duk inda gidan kusa ma gaba ɗaya, kada a ce gidan kusa an huce mutum 50. In ma gidan wasu kusa kusa za a ƙara a ƙara. In ba haka ba, musulunci ba a taɓa musulunci, ba mu yarda ba. Sai an kawo mana wata aya ko wani hadisi lokacin da Allah ya jarrabe manza Allah, an kai rashin lafiya lokacin manza Allah, cewa an ka tsaye da sallar jam'i. In ba haka ba, mu ba mu yarda ba. Addinin musulunci bai yarda ba aka haka. Mun san cewa ai an ce akwai larura ta ruwa, ana iya ce a yi sallah a cikin gida ko wani iska, amma rashin lafiya ba mu taɓa gani ba, ba wani hadisi a kawo mana hadisin.
أما حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله.
Ya manzo ya ce Saboda mi?
ألا إن نصر الله قريب.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya bada bayani, yake faɗa.
Ashaddul bala'i anbiya, wanda suka yi komai tsanani jarabawa su ne annabawa. Summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum, sannan masu biye musu, sannan masu biye musu. Tunda ashe annabawa babu wanda aka yi jarraba irin Annabi Muhammad. To ga annabi yana faɗa lokacinsa, yana cewa mata nasrullah, Allah ya ce yaushe ne taimako na Allah zai zo? Bayan an jarrabe su, Allah ya ce wadarra ko a masatuhumul ba'sa wadarra, tsanani da cutarwa ta shafe su. Yau abin da zaka gani musulmai na yanzu mafiyansu munafikai ne. Wallahi duk wani musulmi da kake gani na yanzu, ga bulala an kai masa, wani zai iya barin sallah, bulala kawai. Ku duba mutanen ba da manzo Allah ya ba mu labari akan su. Wa'insu mutane kawai dan sun ce su yi imani da Allah, rame ne an kai ana kaɗa su cikin wuta. Duk wanda ya ce ya imani da Allah sai ya shiga cikin wuta. To yau na yanzu ya suke? Yau in an ka ce ga konsere ko ga bulala, mutanen sun jin tsoron gwamnati bisa da Allah. In an ka ce ai ma bulala, sai ka ce kana iya barin sallah. Ko kuma yanzu an ka ce yanzu misali ga za a ce duniya ta yanzu a ce ga an tsara wani gada ce ta huta, duk wanda ya ce zai yi sallah huta za shi, sai ka malamai duk an haɗu a ce larura, in kun ka haɗa larura, to haka za su ta faɗa. To su na farko har yanzu Qur'ani na ba mu labarin su, da ya ba mu labarin su har yanzu ana karanta, ba dan ko sun imani da Allah. Kuma Allah ya ce me yasa ake musu haka? Wa ma naqamu illa
وما نقموا إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Wallahi Allah ya ce ba komai yasa ake musulmai haka, kawai da sun ce su imani da Allah.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Wallahi Allah ya ce kawai don su yi imani da Allah ne ake musu haka, kawai don sun ce su yi yarda da Allah. Ashe wannan sheri ne na Turawa. Kuma Allah ya faɗa Alƙur'ani: walan tarda ankal yahud
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Har abada wallahi ba su yarda da ku sai kun bi addinin su. Sannan kuma mu yi imani duk abin da zai samu daga wajen Allah ne. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا.
Huwa maulana.
هو مولانا.
وعلى الله
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Wallahi duk wani abu zai samu mu dama Allah ya rubuto shi. Ashe duk wanda ya ce ya hana bayo Allah su yi ibada, na rantse da Allah cikin masallaci babu azzalimi irinsa. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها.
Wa sa'a fi kharabiha. To wannan shine mafi zalunci, a hana jam'i ta sallah, wallahi babu shi. In dai sallah ce babu shi. A kawo mana hadisi ko kuma aya wadda ta ce in musiba ta zo ta dai rashin lafiya, mun san ko yaƙi ake yi, yaƙi mai tsanani, wannan shi larura ce yaƙi, amma kuma nan ba yaƙi ba ne. Kuma ko cikin yaƙi ake ana hassahu ana yi, in ta kama hassahu ana yi, mun gani. To amma nan rashin lafiya a ce kuma rashin lafiyan ba wanda ya taɓa, ba wanda ya shafa. To kuma shi rashin lafiyan bai taɓi kowa, kuma a ce kuma ba za a hana mutane ibada. Ai ita sallan ne addu'a ce. Kun ce ba za a yi addu'a ba, ba za a yi wa'azin ba, kenan a ji tsoron Allah. Wata magana duk wanda take hito a cikin bakinsa, shi ji tsoron Allah ya bari. Sallah babu shi ko a kashe mu, dama mu abin da muke so a kashe mu. Dama duniyar nan da Allah ya halice mu dan wato mu mutu, dan mu yi ibada ne. Ba da haka dama Allah ya ce dan ya jarabe mu ne. Allah ya ce wala na menene ma Allah mana cikin suratul Mulku yake faɗa, yake ce
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Saboda mi? Saboda mi?
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
To Allah ya ce a gaya muku mutuwa da rayuwa, Allah ya ce da mun halice ta mu jarabe ku ne. To dama mu aiki shi musulmi, wagga corona da ta shigo alheri ne da musulmi. Shi duk inda musulmi yake, corona wagga da ta hito, corona ko mijiji masiba, wallahi alheri ne da musulmi. Haka manzo Allah ya faɗa, hadisi ne ingantacce da Aisha ta tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kareta kuma ya ridda. Alheri ne da musulmi. Saboda me take alheri? Duk musulmin da ya mutu bisa wannan corona, duk musulmin da ya mutu, manzo Allah ce ya shahada matuƙar yana da imani in ta kama shi. To tsoron me za a yi mata? To shi ko kafirai su za su jin tsoron. To duk wanda ya mutu aka yi ta kafiri ne, ya sai huta, wallahi sai huta. Saboda haka corona ko mince ce corona, duk annoba da za ta zo, in dai muka yi tawakkali da Allah, muka dogara da Allah, in muna da imani muka mutu aka haka, aljanna mun kai.
Don haka babu wani wanda za mu ma laɓe-laɓe ko kuma a ji tsoro ne, a'a, a bi Allah kai a huta. Waɗannan gidajen wasanni ne, iskanci, karuwanci da ake ta suna corona. Dama shi Allah yana kama al'umma. Manzo Allah ce in musiba ta to wanda suka ana kama mutane ne saboda musibar da suke yi, sabon Allah da suke yi, sai ta zama to rahama da su mu'minai. Shi yasa mutanen farko da Allah ya jarabe su, ba irin ma wannan jaraba ce aka musu ba. Wasu ma Bani Isra'ila da Allah ya gaya mana, jini ma Allah mai an ka jarabe su da ruwa, jini gaba ɗai. Ruwa wajen sha jini, wajen wanka jini. To ku yanzu me an ka jarabe ku? Ku bi Allah ku huta. Duk wanda ya bi Allah bai taɓewa, duk wanda ya bi Allah babu tsoro tare da shi. Dama an kaga mutum na tsoron mutuwa, dama ba mu'mini. Yahudawa ma da Allah ya ce musu suna cewa su waliyan Allah ne su kaɗai. To duk wanda yake so ya haɗu da Allah lami lafiya, to ya bauta ma Allah. In kaga mutum na tsoron mutuwa, to dama ɗan iska ne, bai jin tsoron Allah, yana yadda ga dama. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
To kaga su Yahudawa da suke jin ba dama ba aikin Allah suke ba, suna jin tsoron mutuwa, sai Allah ya gaya musu, to in kun ce ku kaɗai ne waliyan Allah, qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت، فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Wai Yahudawa suna son mutuwa, Allah ba su mutuwa. Inda suna son mutuwa, Allah ya ce ko shekara duku kuka ne sai ku mutu, ko duku kuka yi a ƙara muku, wallahi sai ku mutu. Me Bakara ta ce? Walan yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim.
ولن يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم.
Wallahu alim.
والله عليم بالظالمين.
Kuma Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nas ala hayatin wa min allazina ashraku. Sai kowa san duniya, Yahudawa ba su sa a mutu, wallahi sai ku mutu, ba corona ba ko wace iri, ga kuna ta mutuwa. A bi Allah huta, in dai kuma ba a bi Allah ba za ku shige. Mu dai mu yi imani da Allah, kuma mun san ba abin da za mu sai abin da Allah ya kaddara.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها.
illa fi kitabin إن ذلك على الله يسير.
إن ذلك على الله يسير.
Kenan duk wani abu wanda kuke sa ma baki, mun zo ka ta a ta rurrufe baki, ana son wani abu, wannan aikin banza da abi Allah a huta. Wannan ku rurrufe baki wai tsoron corona ko mene ne, a'a, ba a fatan masiba cikin ƙasa, ba a son masiba, amma dai da Allah ya jarrabe mutanen farko kuma ba za a ƙyale ku ba. Kawai don kun ci ba a ƙyalewa, dole sai an jarrabe mu, an jarrabe kowa da kowa sannan a shiga aljanna. Da haka muna kira a bi Allah a huta kawai. Assalamu alaikum.